Kai kake sa a yi, kai kake sa a bari. Allah, amma mun fi son ka sa a yi din. Allah ya da oga lafiya.
A maza, na san inda na ce a yi za a yi, godiya nake yi. Wannan umarnin oga ne a yi.
Allah ya ba ƙarya.
Kai ka sa mu duk garin nan mu sari uban kowa, uban kowa muka sara, wallahi ta zauna. Allah, Allah ya dawo da oga lafiya. Ai ka cika aiki wallahi, kuma ka sa mu mun cika aiki.
Ka kake sa a yi in baya nan, don haka ba mai hana mu mai in ka ce mai kuma dole sai mu.
Ɗaurin wajeji ba ma kyaure ko da mahaukacin kafinta. A je dai maza, a je dai maza a firgita uban kowa, a sari uban kowa. Bargo ya tsaya mana.
Wannan haka yake.
Ba ƙarya. Allah.
Yallaɓai na garin Batsula, magana ce na zo da ita mai wanda za ta sanya wa mu talakawa manoma rai. Damunan bana ta yi albarka, ta yi mana kyau. Muna sa ran in Allah ya yarda za mu tara hatsi a garin Batsura da yawa.
Tabbas wannan damuna Allah ya saukar mana da albarka. Sannan kuma muna sa ran in Allah ya saukar mana da wannan damuna mai albarka, kaka ta zo muka kawo kayayyakin amfanin gona gidajenmu, to za mu samu rayuwa da sauƙi. Wannan masifar tsadar da take damunmu, in Allah ya so ya yarda in kakan nan ta zo, to za mu samu sassauci. Za a sai da abu da sauƙi, yunwa za ta fita a gari, zai samu zaman lafiya.
Mai gari, ni gaskiya wannan damuna, magana ta gaskiya, wannan damuna ni ba ta mai kyau. Tun da dai takin nan guda biyu kawai na samu. Yanzu gona ta tana nan ta zama bara a kufai, ba ma'aikata. Ni kawai shi kenan lokacin ma da aka kawo takin kawai guda biyu ba na samu. Ya za a dinga mun irin wannan zan kai?
Malam Mudi, ba abin da zan iya ce ma sai dai in baka haƙuri, domin ba laifin mai gari ba ne. Waɗannan mutanen wakilanmu da muke turawa, in an ba su, su suke handimewa su raba a junansu.
To gaskiya mai gari, babu abin da zan ce da kai gaskiya sai godiya. Taki buhu 5 na samu daidai, gona ta ta yi kyau. Dan jiya ina gona ina cikin aiki ma ruwa ya sako, ban je ba. To amma a halin da nake ciki za ka so nake mun gama zaman fada. Zan tashi zan je ɗauki fatanya je ƙarasa aiki na a gona, ban ƙarasa ba. Yauwa, babu abin da ce da kai sai godiya. Shi wannan ba Allah da bai samu ba yayi haƙuri da haƙuri.
Rake mai daɗi rake, a zo a sha rake mai daɗi, rake rake mai daɗi rake. Kurin kuɗi da barakin nan za ta daɗe daga garanta.
Ina sha, na saba shiga fadama in balla in sha, yanzu can kuma birni an ce na gwangwani ne raken.
Eh, su na gwangwani.
To kuma komai nasu na gwangwani ne.
₦50 naira lauta rake.
Eh, ne raka yaro.
Rake mai daɗi rake.
Gashi da faɗa. Gashi da
Allah ya kwata ba kwata ba, barka da zuwa.
Tsada kuma tun da Yayi da kankare ni ma yanko mu ya.
Na gani. Madalla, madalla.
₦50. Da mace, da mace.
Raken ₦50. Kwaran kwatsa da buƙatar raken yanzu ba rake ba ya tsada ba ta dai haƙuri fa. Kwaran kwatsa da ba komai ya riga ya tashi. Kwaran kwatsa da ba komai ya riga ya tashi. Da dai kai haƙuri. Wallahi tallahi rake ya riga ya tashi. ₦50 yanzu.
Ko ina ya tashi. Fadama fa yake zuwa ya samu ka dole ba ya tashi.
Gaskiya kuma ka fiye son kuɗi da yawa.
Gaskiya dan kurma ka rena mun wayo. Wannan nake ne za ka ban a ₦50. Wannan ₦50.
Wannan ₦50 mana.
Sai kai Koro Kwado da baro ko
Kwaran kwatsa ba ₦50. ₦50.
₦50.
To kwaran kwatsa da ba wannan ko za ka saya ko ba ka saya ba, wallahi tun da na riga na yanka ba dan kwaran kwatsa ba ma kuɗin ka ba. Kwaran kwatsa ban ba kuɗin ka ba. Wallahi ₦50 ne wannan. Rake ya riga ya tashi, wannan 400 fa.
₦50.
Wannan 400.
Sama da
Wannan 400. Ya da an ce wannan.
₦50 wannan raken.
To kwaran kwatsa ba ko ka saya ko ka saya. Wannan da kuɗin ka ya riga ya zo hannuna.
Isa kuɗi na zaka bani.
Kwaran kwatsa ban ba kuɗin ka ba.
To Allah isa kuɗi.
Kwaran kwatsa ban ba kuɗin.
Allah isa.
Kuma ya riga ya yi kuɗin.
Kaga kana ta surutu. Yanka mana na 20 20 mu ma, haba. Kai kana faɗa da kwastoma, ba faɗa da kwastoma. Yanka mana kowa na 20 20. 20 20.
Tala guda.
Eh.
Murtala guda. Kwaran kwatsa ba wani murtala ɗaya.
Ha? Raken?
Ka ce ₦50, ka ce ₦50. Rake ya riga ya tashi.
Shi kenan, yanka mana, yanka mana. Kai raken nan kana shuka shi a gona amma tsada ne.
Ka san yanzu lokacin wannan toda. Wannan toda.
Ya ban na ni na.
Da saura nawa.
Wannan ko wannan. Bai zama lalle mai da kuɗi ba.
Wannan ɗin?
Bai zama lalle mai da kuɗi na ba.
Sai ai magana ka ce kwado da take ko kwadola?
Kuroda.
To ba ni nawa dai.
Kwaran kwatsa da ba wannan tota kuroda. Da ta kuma.
Ya 50 50 ba kuɗi ba ne ba. Ka ji da.
Wannan ₦50, naira
Sai ai magana ce kwado da baro ko me? Yawwa.
Wannan tota.
Ni ma yanko min
Kuroda, kuroda.
Saura ɗaya magana.
Wannan tota kuroda, kuroda, kwaran kwatsa. Komai ya riga ya
Wannan corona ba tarawa.
Wai me yake cewa?
Kai tun daga kake Tarar da kai kawai ce mala, haba.
Wai kuroda ko kuroda? Cutar da ƙarya ce babu ita. Mu za a rena wayo.
Wannan rake a ce ₦50.
Naira 50 ba fadama ta zo a ce wai kuroda. Fadama?
Wai za tukun da kai. Wannan yanko min kan dan fara sha in ji yana da zaki ko kuma ya ake. Wannan ₦50?
Ya yi arha ko. Kwaran kwatsa ya dan kame da yawa kaji mai murna yake ya yi arha.
Ka ɗan bahaguwa wai yayi araha yake cewa yayi tsada wai yayi arha.
Wallahi ni na ka da ban sani ba.
Eh?
Ba zai ba hana shi kuɗin ba. Ai ka san ba mu da shi ba, ba shi zami ba. Ku rabu da ƙarfin zai kwata ne. Kalle mun gidiga gidiga, mun ci dawa, mun ci masara, mun.
Ni ne ma ɗan ƙarami amma ni.
Wai yanzu mai gari yana gani a garin nan, yana ji yana gani, Bargo duk ya zo ya damu mutane, ya addabi mutane, ba matakin da zai ɗauka akan Bargo. Haka rayuwa take? Me amfanin shugabancin nashi? Shi ne fa mai garin nan fa, shi ne yake da wuƙa da nama. Ya kamata a ce ya ɗauki mataki, amma kai ya yake gani za a yi?
Mai gari ba shi da hukuncin da zai zo ya wani abu akan Bargo.
Saboda me?
Dole ne, saboda ba shi da wasu mataimaka wanda za su je. Yaron nan an san cewa ɗan daba ne a garin nan, ya gagari mutanen karkarar nan gabaki ɗaya, ya damu kowa.
Wannan ba ba idan ba zai iya ba ya ritaya.
saboda haka
Haka ne shugabanci, babu wanda ya
Duk garin nan ba wanda bai san cewa Duk garin nan ba wanda bai san mutum zamanin iyayenmu.
babu wanda ya fi ƙarfin doka.
Mai gari kowa ya san mutumin kirki ne a garin nan. Kowa ya san a karkarar nan mutumin kirki ne.
Ni ma ai ba wai ban ce Mutum ba mutumin kirki ba ne ba, mataki nake so ya ɗauka akan Bargo.
To wai yanzu shi mai gari idan ba a kawo mai Bargo an ce mai ga Bargo ba, ya gaya masa Bargo fa in baka manta ba sai dai yayi abu wanda yawa abun ya zo ya samu mai gari ya gaya masa. Shi fa mai gari bai taɓa ganin Bargo ba, ga shi ga Bargo.
Amma yana da labarinsa, ya kamata a ce ya kafa kwamiti wanda zai bi diddigi ya ga inda Bargon yake, a kama shi a kawo shi wajen mai gari.
To shikenan, kai yanzu haka kake so a yi?
Eh, haka.
To shikenan, ku yanzu za a hukunta ku idan za ku iya zuwa ku kamo Bargo, ku je ku kamo shi ku kawo mai gari, ga ku ajiye shi a gaban mai gari. Ku ce mai ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, Bargo.
To ba matsala. Ni da kaina zan iya Ni kaɗai.
Ni kaɗai saboda Tsagareci na zan Ni kana mamaki ne?
Ka ji shi kaɗai. Kai kaɗai. A ina mamaki.
To ka tsaya ga
Kai kaɗai, tsaya mai tsaya, kai kaɗai ka isa ka je ka kamo bargo.
To shi ɗin waye? Ba ɗan adam bane ba?
Ka kamo bargo ka kawo shi. Kai baka san waye ba ai.
Shi ɗin waye? Na fi hatsi banci ba.
Abu. Bari ka je in gaya ma.
Za ka yi mamaki na.
Kai ba kai kaɗai ne.
Kai ka san ni a shirye nake fa.
Coach.
Tabbas na ji duk irin matsalolin da suke faruwa a wannan gari namu. Gaskiya dole ne mu ɗauki ɗamarar daƙile wannan matsaloli, domin ba za mu taɓa barin wani zalunci ko wani azzalumi ya zo shigo wannan gari namu ya ce zai dinga zalunta mutane ba. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku tare da wannan masarauta mai albarka da hukumar da muke ƙarƙashinta, mu taru mu yi yadda za mu yi maganin wannan bargo. Wannan bargo tabbas na ji ya hana mutanen gari gaba ɗaya sakewa. Saboda haka muna neman haɗin kanku, ku zo mu yi hanyar da za mu yi mu daƙile wannan matsala.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. A wannan gari na Batsula, wannan bayanin da kai ya kamata daman a ɗau mataki. Bai kamata a zuba ido ba, ya kamata a yi wa tufka hanci. Gaskiya ne, bai kamata yaro muna ji muna gani ya zo ya addabe mu da mu da yaranmu a gari ba. Ya kamata daman a ɗau mataki a kai.
Mai gari, akwai wata ma a ƙasa. Yawa, don abin da yanzu kurma yake yi a garin nan ma, mai gari, ya addabe mu gaba ɗaya, ishe mu. Maganar gaskiya kenan, bai zai yiwu ba da kin da zaka saya ₦10 ka je kurma shi zaka ringa saya ₦50 ba. Ya so sanda 30, 20, ya zo ringa mutane kan 50 50, 30, 40 a jiki ba. Da kai magana ce sanda da ke 400 ne. To gaskiya na abin ma ya fara san mu, da haka muka ce bari mu zo mu ga a ɗauki mataki ko kuma kafin mu je mu ɗauka. Amma bai kamata ba tun da mai gari mu fara sanar da shi da abin da yake damu mu.
To gaskiya na ji bayananka, kuma bayananka akan kurma ni ma ina jin bayanansa. Sannan kuma gaskiya irin abubuwan da yake faruwa ba wai iya akansa ba ne kaɗai suke faruwa. Mun rasa yadda za mu yi maganin wannan abubuwa na tsadar rayuwa. Mutum ya je ya sai abu a ƙaramin farashi, ya zo ya ce zai dinga saida wa mutane akan farashi da tsada. Addininmu ma ya hana cin riba. Sannan shi kurma za mu iya masa uzuri, tunda shi tashi ce ta fito akan sana'ar da yake yi, yana sayan abu da sauƙi ya sayar da tsada. Mu mutanen gari ya kamata masu saya su san hanyoyin da za su dinga zuwa suna saya da sauƙi. Shi in ya ga ba a zuwa, to zai nemi sulhu ga mutanen gari. Da ya shawara da zan iya baku.
A ce wannan karo na na ƙarshe da kai kenan, saboda bana ƙwace na na matsorata a cikin gari. Zan zo in ƙwace abin da nake so. Gaba gaba muka sake haɗuwa da kai, zan iya yanka kan ƙara gaba, ba matsala ta bace wannan.
Gurma, dama ina so in baka shawara mai kyau. Duk wannan abubuwan da kake, ɗan kurma, ka ji tsoron Allah. Mutum sai ya ci ya ɗauki kuɗin shi ya baka, ka ba shi rake, amma sai ka ɗan yanka mai wani ɗan kaɗan. In ya ce ba zai saya ba, sai ka ɗauki shirme da hauka sai ka sa masa, ka dinga nuna mai kaza kaza. Me yasa kake haka, ɗan kurma?
Allah mala dakata. Allah dakata.
Kai bai ba dama a baka shawarar kirki.
Kaɗan dakata mu, kaɗan dakata mu, ina zuwa, kaɗan dakata mu. Kwaran kwaɗa da ina jin kunya ka. Kwaran kwaɗa da ina jin kunya ka. Saboda tsabar kare na ma hankali. Saboda tsabar kare na ma hankali. Ina zuwa ina saro abu da tsada. Ina yankawa naira mutum. Dan ka ban naira mutum da yanka wannan sai a ce tsada. To kwaran kwaɗa da boko. Ka kare na ma hankali, ka ƙara samun ido akan sana'a ta kwaran kwaɗa da boko.
Tsaya ka ji in gaya ma. Ka tsaya ka ji, kai daɗi na da kai. Ka tsaya ka ji in gaya ma. Mutanen gari ana ta yamaɗiɗi da kai tsada. Sai mutum yana so ya sai abinka.
A na gane, na gane, ina arha kenan.
Sai ka zo wani kana arha, kana yanka mutum ɗan mai tsitsi, wai kuma in bai saya ba sai ka dame shi, ka dinga cewa lalle sai ya saya.
Kana nufin kenan?
Kai wai kai, ni gaskiya nake gaya maka. To ai shawara ni nake gaya ma.
Hankali ba Allah gona. Kwaran kwaɗa da boko na ma hankali.
Dan kurma, ni za ka ci dan kurma?
ba ka ba Allah Na ci kome ka. Na ci kome ka kwaran kwaɗa da boko. Idan ka raina hankali.
To shikenan, dan kurma.
Idan ka raina hankali.
Shikenan.
Ka ƙara shigo ma harka.
Shikenan.
Ka ƙara shigo harkata.
Ai kai Ba gaya ma gaskiya ba, shikenan.
ka ƙara shiga harkata. Ba ni babu. Kai hanya kai ne hanya ta kwaran kwaɗa da
Dan kurma. Kai duk mutumin da zai gaya ma gaskiya shine wulakantacce a wajenka. Duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi. Wannan mutumin gashi da taurin kan tsiya, yanda ka san tankiya kan taurin kai haka yake.
Dan ya sayar da tsada.
Lafiya na ji oga yana kiran gaggawa haka?
Yo, ka san oga hi kiransa ai ka san kawai inda ka je kira kawai akwai matsala gaggawa, emergency ne.
Ya ake ciki yanzu?
A to zuwa da mu je me yake faru.
Yo. Alama da ya fito kawai sai mu tafi.
Okay, to ba matsala da.
Ba lafiya kuwa? Bargo yake mana kiran gaggawa haka?
Wallahi ni ma dai ban sani ba, amma dai tukuna.
Ni ma dai ina tunanin ba lafiya.
Muka je dai kawai za mu ji kuma me yake faruwa.
Ba lafiya, kwana biyu na ga kiran gaggawa, wai ya me yake faruwa ne? Na ga kwata kwata kwana biyu kun yi sanyi ba, ya ne?
Wallahi ni ma tunanin da nake, na ji an ce Bargo yana kiran gaggawa. To gaba ɗaya ni ma ban san menene.
Amma dai yanzu sai mun je za mu ji kuma me yake faruwa tun da ya mana kiran gaggawa.
A gane duk wanda ya mana kawai ma haukan shi ba
kai ba wasa.
Aska, aska, bargo rufe daji ne. Bargo rufe daji, bargo. Bargo rufe daji ne, bargo rufe daji ne. Bargo, bar, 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 bargo, bargo, bargo rufe daji, bargo rufe daji, bargo.
Kamar yadda na gaya muku shine, ina so kowa ya kasance a cikin shiri, saboda ba zai yi ba mu zauna mu zira ido abubuwa suna faruwa a garin nan, kun gane ai? Saboda ko da yaushe in dai mutum ya ji kirana kawai ba na so ko duk wani uzurin kawai ka aje ka. Sannan ina so ku sani duk wanda ya san ba zai iya tafiyan nan ba kawai tun yanzu ya gaya mana. Ba sai tafiya ta yi nisa ba mutum ya zo ya sa, kun dai gane ai. Abu na biyu, abin da nake so da ku shine, kwana biyu fa mun ji shiru fa, ya kamata mu san me abin yi, mu nema wa kan mafita, kun dai gane.
Aba Madugu uban tafiya, ka ji rushe ce to bargo rufe daji, mun ji kira mun amsa. Madugu uban tafiya, ba dai mutum ba sai dai Allah.
Iya maza, oga, wannan magana ta yi. Garin nan da za mu shiga, wallahi ba sani ba sabo, ko ma ɗan waye.
Yanzu bara an zo da bai gida zai da huke kenan. Tunda na gama noma. Ga gero gero ya yi da kwara kwada da bana bana, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Aska, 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 aska,